Ya yi. Babu shakka an shiga wani mawuyancin hali, musamman a irin wannan yanayi da ake ciki na tsananin zafin rana da ƙarancin wutar lantarki. Zaure yana jan hankalin shugabanni da su gaggauta ɗaukar dukkan matakai da suka dace domin samar da rahama da jin ƙai da sauƙin rayuwa ga al'umma. Haƙiƙa wahala da ƙuncin rayuwa sun addabi mafi yawan jama'a, kuma haƙƙi ne akan shugabanni su samar da mafita. Zaure yana jan hankalin shugabanni da su yi la'akari da gargaɗi da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi da narkon da ya ambata game da duk wanda ya jiɓinci al'amarin al'umma amma ya tsananta musu. Zaure kuma yana jan hankalin shugabanni da duk wanda suke da hannu a cikin matsalar man fetur da su ji tsoron Allah akan wannan lamari. Allah cikin falalarsa da ni'imarsa ya azurta ƙasarmu da man fetur, bai kamata ya zama hanyar azabtar da al'umma ba. Zaure yana jinjina ga al'umma game da juriya da haƙuri da suke yi a irin wannan hali. Babu shakka sauƙi zai biyo bayan tsanani. Don haka zaure yana kira ga al'umma da su dage da addu'ar neman taimakon Allah ya magance duk abin da ya fi ƙarfinsu, kuma ya yi musu maganin duk wanda yake da hannu wajen gallaza musu. A ƙarshe zaure yana kira ga limamai da malamai akan su ci gaba da faɗakarwa da addu'o'i da suke yi na neman sauƙi daga Allah domin fita daga cikin ƙangin wahala da aka tsinci kai a ciki. Allah kuma ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasarmu baki ɗaya.